Assalamu alaikum al'ummar musulmi, barkanmu da wannan lokaci wanda za a gabatar da karatun Hikbatun Minat Tarikh, littafin da ke ɗauke da tataccen tarihin abin da ya auku tsakanin lokutan wafatin Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam zuwa shahadar Sayyidina Husaini radiyallahu anhu, wanda ake gabatarwa a duk ranar Litinin tsakanin sallolin Maghrib da Isha'i a babban masallacin Ahlus Sunna da ke garin Tsagero, Rimi Local Government, Katsina State. Malam Abubakar Mai Kano, limamin masallacin kuma shugaban babbar cibiyar nan ta bincike da yaɗa da'awar musulunci da ba da tallafi, wato Imam Malik Foundation Katsina, kuma shugaban haɗaɗɗun ƙungiyoyin da'awar musulunci, wato United Muslims Da'awa Association, wadda aka fi sani da UMDA, Katsina State, ke gabatarwa. Da fatan Allah ya saka wa malam da alkhairi, amin.
مات وما رآه وأبوه عبد الله مات وما رآه وقد آتى يتيما وجده رباه.
إلى من ظلم نفسه بالمعاصي، تذكر وقوفك أمام الله.
فيخشى الإنسان من الخسران ويخاف الحرمان، فيناديه ربه: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. ينادي عبده نداء المتلطف: يا عبدي وعزتي وجلالي، لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني لغفرت لك ولا أبالي.
Da haka tunda shi ne ya fi kowa jarintaka, to shi ne wanda ya fi cancanta ya zama khalifa bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan ai ba nassi ba ne ba, ba nassin wanda ya zo ya ce Aliyu ne ya fi kowa jarintaka, ko da a cikin nassoshi irin nasu. To sannan jarintaka yaushe ta zama ma'aunin cewa ita ce ma'aunin da za a duba wanda zai zama khalifa? Kuma a jarintakar mashin anya a sahabbai babu waɗanda sun fi Aliyu nuna jarintaka da hazaƙa a filin yaƙi? To za mu ji wannan dalilin nasu na hankali da kuma irin yadda malamai suka yi masa raddi. Ƙalal musannif rahimahullah aw hafizahullah: la shakka wala raiba anna aliyan kana min shuja'an as-sahaba, bal kana asadan min usdillahi wa sayfan min suyufillahi sallahu alal mushrikina. Wa laysa al-kalamu fi hadha, walakin al-kalama fi taqaddumihi fi ash-shaja'ati ala jami'i ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, wa hadha la yusallamu, wa dhalika anna ash-shaja'a tufassaru bi shay'aini ko bi shay'aini: ahduhuma quwwatul qalbi wa thabat, wa thani shiddatul qitali bil badan. To sai malam ya ce babu shakka kuma wala raiba, babu kokonto, anna aliyan kana min shuja'anis sahaba, cewa Aliyu yana daga cikin jaruman sahabbai. Wannan ba kokonto, babu shakka akan wannan. Bal kana asadan min usdillahi. Malai ce bari ma maganar jaruntaka, Aliyu nan zaki ne daga cikin zakokin Allah, wa saifan min suyufillahi, takobi ne daga cikin takubban Allah, sallahu alal mushrikina, wanda ya zare shi akan mushrikai. Walaysal kalamu fi hadha, to ba akan wannan ake magana ba. Wannan kowa ya yarda cewa Aliyu jarumi ne. In ka karanta tarihin Aliyu, lalle jarumi ne, saboda irin yadda ya gwagwarmaya tun yana yaro ake gwagwarmayar nan da shi ta addinin Allah. Sannan lokacin da aka zo yaƙin Badar, yaƙin Badar, yaƙin Uhud, afwan, yaƙin Badar, lokacin da aka zo yaƙin Badar an fara da mubaraza. Aka fara mubaraza shine wannan ya fito daga wannan ɓangaren, wannan ya fito daga wannan ɓangaren. Yaƙin Uhud, afwan, Aliyu yana cikin wanda suka yi mubaraza a wannan yaƙin. A ga wannan yana maka cewa jarumi ne. To sai malam yake cewa Ba kan wannan ake magana ba. Walakin kalama fi taqaddumihi habin nabi sallallahu alaihi wasallam. Nan abin da su suke magana ko abin da mu muke da ja a kan shi, a gabatar da shi a wajen jarintaka akan sauran sahabbai gabaki ɗaya, wannan muna da ja. Amma ka ce Aliyu jarumi ne, ba mu da ja. Jarumi ne, takobi ne daga takuban Allah, zaki ne, don tun yana yaro yake da jarintaka. Shi ya sanya shi da kansa yana makansa kirari, yana cewa anallabi sammani menene, anallabi sammani ummi haidara. Yana cewa ni ne wanda mahaifiyata ta samun sunan zaki. Tun yana yaro jarumi ne, zaki ake ce mai tun yana yaro. Anallabi sammatni ummi haidara, haka bai yake, ni ne wanda mahaifiyata ta samu suna zaki. To wannan babu ja. Inda ake da ja shi ne a ce Aliyu ya fi kowa a sahabban manzan Allah jarintaka, to wannan akwai ja. Mun gane? Shi ne cewa haza la yusallamu, wannan kan ba za mu sallama ba cewa shi ya fi kowa jarintaka. Wa zalika, abinda ya sa ba za mu sallama ba, anna shaja'a tufassaru bi shi'aini ko bi sha'aini. Ita jarintaka tana bayyana ne da abubuwa guda biyu. Wanda za a ce majarumi to za ga yana da ɗayan abu guda biyu. Ahadahuma, na farkon shine quwwatul qalbi wasabat, ƙarfi na zuciya da kuma naci da tabbata a filin yaƙi ba tsoro. Mun gane? Akwai mutumin da za ga yana da zuciya matuƙa, ko da jikinsa ko da bai da ƙarfin jiki, amma zuciyarsa tana da kafewa a filin yaƙi, bai tsoro, yana tsayawa ko da bai da ƙarfi. Domin za ka iya samun wani yana da ƙarfi amma matsoraci ne, da haka aka fara yaƙi yana iya guduwa. Wani kuma za ka ga shi yana da ƙarfin zuciya ne ko da bai da ƙarfi na jiki, to wannan yana nuna jarintaka. Wasani, sai na biyu, shiddatul qital, tsananin ƙwarewa a yaƙi, bilbadani, wanda da ƙarfin jiki. To biyun nan su suke haɗuwa su ba da jarumin mutum. Ko ɗaya daga cikinsu za a cewa na jarumi ne. To sai ya ce fal'awwal huwa shaja'a, na farkon wannan ƙarfin zuciya da kuma dogewa akan abin da aka sata sammawa, to shine jarintaka ɗin, shine jarintaka. Duk wanda ka zance ma jarumi to zuciyarsa da kakkiya ce, bai da tsoro. Fal'awwal huwa shaja'a. Amma sani, shi kawai na biyu, fa yadullu ala quwwatil badani, abin da yake nuna ƙarfin jiki, yawana mai ƙarfi ne. Walaysa kullu man kana qawiyyal badani kana qawiyyal qalbi. Ba kawai duk mai ƙarfin jiki ba ne ba za ka samu mai ƙarfin zuciya ne. Wal aksu sahihun, haka kuma aka san haka. Ba kowane mai ƙarfi ba ne ba za ka samu yana da ƙarfin zuciya, to kuma ba kowane mai ƙarfin zuciya ba ne ba za ka samu yana da ƙarfin jiki. Walidhalika tajidu ba'dhum yaqtulu kathiran idza kana ma'a jama'atin. Shi yasa zaka samu wani a filin yaƙi za ka ga ya kashe mutane da yawa, amma idza kana ma'a jama'atin, in yana cikin jama'a, to aminuhu, wanda suke ƙara ziga shi a wajen yaƙin. Bainama tajiduhu yankhali'u qalbuhu wa yajbunu idza kana wahdahu. Amma idan yana shi ɗaya sai ka same shi yankhali'u qalbuhu, zuciyarsa ba ta da irin wannan dakewar, ba zai tsaya ba. Wa yajbunu, yana firgita ko yana tsorata idza kana wahdahu, in yana shi kadai. Zaka samu wani mutum haka yake. Kaga wannan ƙarfin me ke gare? Ƙarfin jiki ke gare, amma zuciyarsa ba da kakkiya bace ba. Da haka idan yana kallon mutane yanzu, tunda yana da ƙarfin jiki sai ya amfani da shi ƙarfin jikin. Amma in yana shi kadai, zuciyarsa ba ta iya dakewa, sai ya gudu ya tsorata. Wata jidin rajula, za ka samu wani mutum kuma sabital kalbi, yana da kafewar zuciya, alladhi lam yaqtul bi yadayhi kathiran, Wanda bai taba kashe wani ma da hannunsa ba, shi a yaƙi bai taba kashewa ba, amma kuma a filin yaƙi ba zai gudu ba, kuma ya zai kashe. Sabitan fil makhawifi, yana da tabbatuwa a yanayi na ban tsoro. Miqdaman alal makarihi, yana shiga gaba a lokacin da ake tunkara abin da ake tsoro. Wa hadhihi khaslatun yahtaju ilaiha fi umara'il hurub. To irin wannan kafewar ita ake buƙata a wurin shugabannin yaƙi, wa quwwadihi, da kuma kwamandojin yaƙi, wa muqaddamihi, da kuma wanda ake sawa a gaban yaƙi, aksara min al'ula, sama da na farko din. To annabi sallallahu alaihi wasallam, shi annabi sallallahu alaihi wasallam kana akmalan nasi fi hadhihi shaja'a, shi yafi kowa kamala a irin wannan jarintakar, allati hiya al-maqsuda fi umara'il hurub, wadda ita ake nufi a wurin shugabannin yaƙi. Kun gane? Yana da kafewa, kuma shi a yaƙi ma ba za ka ce ya kashe mutane da yawa ba, sai dai yana da kafewa, tsayawa shi za ta sanya mutane su tsaya. Wa ma haza, amma duk da haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama lam yaqtul illa rajulan wahidan wa huwa Ubay ibn Khalaf. Manzan Allah bai taba kashewa ba a filin yaƙi, manzan Allah bai taba kashe mutum ba, sai sau ɗaya ya kashe wannan mutumin. Amma wani yaƙi ne bai je ba? Duk yaƙoƙin da shi ake zuwa. Kaga ba ƙarfin jiki yake amfani da shi ba, wannan na zuciya ɗin shine kuma jarintaka ɗin. Ba zai gudu ba. Ko lokacin da aka yaƙin Hunain duk darewa suka gudu, amma manzan Allah bai gudu ba. Amma kuma a hakan bai kashe mutane da yawa a filin yaƙi ba. Kaga kuwar shi shaja'a ce ta zuciya ce, ta kafewa da kuma rashin tsoro da shiga gaba a lokacin da aka ga abin da ake ji ma tsoro. Wa kana Aliyu wa gairuhu yattaquna bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam li'annahu ashja'u minhu. Ka idan an je filin yaƙi ma wani lokaci har shi Aliyu da sauran sahabbai bayan wasu suke fakewa? Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke fakewa su nemi tsari da shi, saboda mai shi ne ya fi su kowa ƙarfi. Shi ne mala ya ta'aliki ya ce rawal Majlisi an Aliyu. Majlisi mai littafin Biharul Anwar ya ruwaito daga Aliyu, da kansa Aliyu yake cewa annahu kana yaluzu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama yawma Badar. Ran da aka yaƙin Badar, Aliyu da kansa ya ce ya dinga fakewa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana samun kariya daga abokan gaba da manzon Allah. Wayan kana ahaduhum, amma kuma a cikin sahabbai zaka samu wani kad qatala bi yadihi akthara min annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kashe mutane da yawa fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun gane? Wa kana Aliyun wa ghayruhu wa ba'da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi shaja'a Abubakar. To a irin waccan jarintakar wadda aka yi bayaninta, to wanda ke biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Abubakar. Me ya sanya? Li'annahu bashara al-ahwal allati kana yubashiruha an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani hadari da manzon Allah ya shiga a rayuwarsa tare da Abubakar ne. Walam yajbun, kuma bai tsorata ba. Wa kana yaqi bi nafsihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kai wani lokaci ma shi ke kare manzon Allah, shi yake ba manzon Allah kariya. Kama fil hijrati, kama yadda aka yi hijira. Kun ga yadda aka taho hijira da manzon Allah ya taho da sayyidina Abubakar. Da ya taho ɗin nan shi yake kare manzon Allah. Kaga bai ji tsoro ba a wannan lokacin. Wa qabla zalika wa ba'dahu biyadihi wa lisanihi. Kafin ayi hijira shi yake ba manzon Allah kariya. Wa ba'dahu, bayan an yi hijira ma ya ci gaba da ba da kariya ga manzon Allah biyadihi, da hannunsa, wa lisani, da harshensa. Wa fi Badrin, a yaƙin Badar, kana ma annabi sallallahu alaihi wasallam fil arishi ma ilmihi anna al mushrikina kanu yaqsuduna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam.
Yaƙin Badar da aka yi, Abubakar ya kasance tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, tare da cewa ya san cewa mushrikai kanu yaqsiduna nabi sallallahu alaihi wasallama, ba su da wani target na farko kamar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, amma Abubakar ya je ya tsaya wurin. Inda matsoraci ne zai tsaya? Ba zai tsaya ba. Wa bal qatlu fa hunaka min as-sahaba mithl Khalid ibn al-Walid wal Barra'i ibn Malik qatala akthara mimman qatalahum Aliyu. Idan kuma ta ƙarfin jiki ne, kashe mutane a filin yaƙi, to a sahabbai akwai wanda sun fi Aliyu kashe mutane a filin yaƙi. Shi ne ce misali Khalid ibn Walid da Barra'i ibn Malik, waɗannan biyun ƙatala aksara mimman qatalahum Aliyu, sun kashe mutane da adadinsu ya fi yawa akan adadin da Aliyu su ya kashe. So kaga idan ka ɗauki ashaja'a ta farko ɗin, za ka ce Abubakar ya fi Aliyu ta nan gefen. In na biyun ka ɗauka na ƙarfin jiki, yawan kashewa a filin yaƙi, to kuma an samu wanda sun fi Aliyu kamar su Khalid ibn Walid, kamar su Barra ibn Malik. Ba ma su kaɗai ba kenan, wa hunaka man kana mislahu ka Zubair wa Dalha wa Sa'ad. Akwai wanda su kuma sun zo daidai da Aliyu, su da Malik, Barra ibn Malik da Khalid ibn Walid, wannan sun wuce Aliyu. Akwai kuma wanda su sun zo daidai da Aliyu wajen kisa a filin yaƙi, shi ne ce kamar Zubairu ibn al-Awwam da Dalha ibn Ubaidillah da Sa'ad ibn Abi Waqqas. Adin mun karanto da yaƙoƙin da aka yi baya, yaƙin Qadisiyya, su Sa'ad ibn Abi Waqqas. To kaga wannan cewa Aliyu shi yafi kowa ƙarfi bai tabbata ba, balle ka ce shi ya kamata a ba shugabanci. Da haka in dai ƙarfi ne zai sa a ba da shugabanci, to ba Aliyu za a ba ba, wa za a ba? In ka ɗauki ƙarfi na zuciya, Abubakar za a ba. In ƙarfi na jiki ka ɗauka, sai ka ce a ba Khalid ibn Walid ko a ba Barra ibn Malik. Mun gane? Za ka ɗanɗan shi a ya ce maka ai Aliyu shi ne ya fi kowa ƙarfi, sai ka ce a Abubakar ya fi shi, sannan Khalid ibn Walid ya fi shi. In ya ce mai sun ya, sai ka ce to me ma'aunin gane mai ƙarfi? Sai ka ce ma'aunin ai guda fi ne. Ko dai mutum ya zamanto bai da tsoro, zuciyarsa ta dake, ko da bai da ƙarfin jiki, amma bai taɓa tsoron yaƙi don ya tunkaro shi ya gudu, zai tunkari wannan yaƙin. To idan irin wannan ƙarfin kake nufi, manzan Allah shi ne farko, to bayan shi sai Abubakar. Sai ka ce saboda duk wani bala'i da manzan Allah ya shiga, Abubakar yana wurin, bai ji tsoro ya gudu ba. Idan kuma ƙarfi na jiki ne, shi kuma wannan ma'auninsa shi ne a ga mutum a filin yaƙi ya je ya samu maƙiya yana ta kashewa. To ta wannan gefen ne sai ka ce Khalid ibn al-Walid ya fi Aliyu, Barra ibn Malik ya fi Aliyu, saboda tarihi ya hakaito yaƙe-yaƙen da suka yi, sun kashe mutane, mutanen da suka kashe adadinsu ya fi wanda Aliyu ya kashe a filin yaƙi. To sai ka ce in dai wannan ne ma'auni, to sai a ba Abubakar kalifanci in an ɗauki a shaja'a na ƙuwatul ƙalbi. Idan kuma na ƙarfin jiki aka ɗauka, ƙuwatul badani, sai a bawa Khalid ibn al-Walid. Mun gane? Su kaga wannan babu hujja a ciki. Allah ya sauke. In banda shirme, ya za ka ce wai ƙarfi? To mulki faɗa za ka yi da mutane? Eh, shi fa a shugabanci akwai abubuwan da ake lura da shi. Shi jarumi ina ake kai shi? Sai a bayan sarki yaƙi, amma ba a ce zo ya mulki mutane ba. To Allah ya sauke. Sai mabahasi na biyu suka ce a alamun nas, Aliyu ya fi kowa ilimi. To sai mala ya ce yu'rafu sahabiyul alimu bi ahadi wa jahaini. Yadda ake gano wanda ya fi kowa ilimi a sahabbai, to ta ɗayan hanya biyu ne. Hanya ta farko, isabatuhu fi fatawihi, dacewa a fatawa. Dacewa a fatawa. Sahabin da ya dinga ba da fatawa kuma duk sahabbai suna wafaka mashi, ce wannan fatawar ta yi daidai.
Alama ne na ya fi kowa ilimi, alama ce ta ilimi. Amma ya zo ya ba da fatawa, gobe wani sahabi ya fito ya ce a wannan kuskure ne. Kaga wancan sahabin da ya gyara mashi ya fi shi me? Ya fi shi ilimi tun da ya gyara mashi misali. Ko kuma wanda da yana da wani weakness na rashin ba da fatawa ta daidai. To hanyar da ake gane wanda ya fi kowa shine a kalli fatawoyin sahabbai. Wane ne ya dinga ba da fatawoyi suna tafiya daidai, kuma ya dinga gyara ma waɗansu sahabbai fatawoyin da suka ba da. Sai a sani hanya ta biyu, kasratu isti'malin nabi sallallahu alaihi wasallama lahu. Yawan manzo Allah ya dinga yawan sa shi aiki. Dan manzo Allah bai sa jahili aiki. Duk wanda ya ga manzo Allah tafi wuri kaza, za a tafi wuri kaza, ina wani jika, to wannan alama ce ta cewa wannan mutumin yana da ilimi. To waɗannan hanyoyin guda biyu da su ake gane ilimi na sahabbai. Ammal isabatu fil fatawa, wajen dacewa a fatawa, fala yu'rafu li Abi Bakrin mas'alatun fil fiqh aqda'a fiha. A iyakar binciken malamai ba a samu wata fatawa kwara ɗaya ta fiqh da Abubakar ya ba da ba ya kuskure a cikinta. Bal maktalafa ashabu Rasulullahi sallallahu alaihi fi mas'alatin illa hasamaha. Kai in ba sun yi saɓani su sahabban, Abubakar ke zuwa ya ba da fatawa sai ya warware. Mun gane? Bayyana ma akhda Aliyu, amma Aliyu yana da fatawan da ya yi kuskure a cikinsu. Yanzu wani sai ce an zagi Aliyu, an yabi Abubakar. To sai aka ce Umar ma ya yi kuskure a fatawa, wa Usman, sai na Usman shi ma haka, wa gairuhum fi masail, da yawansu sun yi kurakurai a waɗansu fatoyi akan waɗansu mas'aloli da suka ba da. Wa kulifu, kuma an saba musu, an saba musu. Wa qad bawwaba Shafi'i al-Mutalibi baban fi kitabihi. Ash-Shafi'i al-Mutalibi yayi babi a littafinsa al-Umm, ya ce fil khilafi bayna Ali wa Ibn Mas'ud. Yayi babi na musamman, ya ce sabanin da aka samu tsakanin Aliyu da Abdullahi dan Mas'ud. Sai tattaro mas'alolin da Aliyu ya ba da fatawa, Abdullahi dan Mas'ud ya ce wannan ba daidai ba ne ba, ga abin da ke daidai. Wa qad bayyana zalika fi kalamina an Ali an ilmi Abi Bakr fi tarjamatihi. Malai ce to inda ba ku manta ba, ai mun yi muku bayani akan ilimin Abubakar a lokacin da ana labarin tarihinsa a can baya. Wa amma kasratu istimalin nabi sallallahu alaihi wasallama, amma wanda kuma manzon Allah ya fi yawan sawa aiki a sahabbai, Abubakar, ko ba haka ba? Faqadista amalan nabi sallallahu alaihi wasallama Abubakar ala salati wa amarahu ala alhajj. Wa qad naqala Mansur as-Sam'ani al-ijma' ala anna Abubakar a'lamu min Ali. Malam ya ce amma yawan sa aiki, abin da aka samo dai a tarihin manzan Allah, sahabin da ya fi sa aiki shine Abubakar. Ya sanya shi sallah, ya ce muru Ababakarin falyusalli bin nas, ku ce Abubakar ya mutane sallah. Lokacin manzan Allah yana kwanci bai lafiya, ciwo ya kai shi ƙasa, lokacin sallah ya yi, manzan Allah ya kasa tashi. Sai ya kira Aisha matarsa, sai ya ce mata, Aisha, ki ce Abubakar ya mutane sallah. Sai Aisha ta jiyo ta ce, ya Rasulullahi, shi Abubakar babana ka san yadda yake, mutum ne mai saurin kuka. Yanzu da ya je yana sallah ɗin nan ya tuna kana gida kwance, sai ya fashe da kuka. Ƙarshe ba sallar za a yi ba, rabi kuka rabi sallah. Me take cewa manzan Allah? Tana ba da shawara a sa wani, amma da yake wurin na Abubakar ne, mai manzan Allah ya ce? Sai ce, Aisha, ni cewa ne ku ci Abubakar yau mutane sallah. Ta ƙara kawo mashi wannan uzurin har sau uku. Sai ya ce, kai, ku dai mata kun cika gardama, na ce Abubakar yau mutane sallah. Sai ta zo ta ce Abubakar yau mutane sallah. Sai Abubakar ya je wannan sallah ɗin nan. Mi wannan yake nunawa? Ya nuna an yi amfani da shi Kenan manzan Allah yana fahimtar Abubakar shi ya fi cancanta ya mutane sallah a wannan lokacin. Wa amarahu alal hajji, sannan kuma ya shugabantar da shi a wajen aikin hajji. Kun san shi aikin hajji an yi saɓani. Waɗansu malamai sun ce an farlanta shi shekara ta 6 bayan hijira. A shekara ta 6 bayan hijira aka farlanta aikin hajji, amma shi manzan Allah bai yi ba sai a shekara ta 9 ya zo ya hajjatul wada. Kaga bayan shekara 3 da farlanta shi kenan. To an ce wannan shekarar da aka farlanta aikin hajji manzan Allah bai zo ba, sai ya turo Abubakar ya zo ya shugabanci musulmai wajen yin aikin hajjin nan. Kaga nan ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanya shi aiki. Kai wa qannaqal Mansurun as-Sam'ani, Mansurun Sam'ani ya naƙalto al-ijma'a cewa malumma sun yi ijma'i, sun haɗu ala anna Ababakar a alamu min Ali, cewa Abubakar ya fi Aliyu ilimi. Wannan ce ka duba littafin Gairu Ma'amur a cikin ko kuma Minhajis Sunna ta Ibn Taymiyya kenan. Allah ya sauke. Su kaga in wani ya zo ce maka Ali ya fi kowa ilimi a sahabbai, me za ka ce mashi? Sai ka ce mashi to shi su sahabbai mene ne ma'aunin da ake gane wanda ya fi ilimi a cikinsu? Kaga ba yau rawaito hadisi ba ne ba, wannan fagen shi daban. Shi kuma in ana magana wanda suka fi yawan hadisai, za ka yi magana su Abu Huraira ne, za ka yi magana su Abdullahi dan Umar, su Aisha. Sai ka ce masa a yadda ake gane wanda ya fi kowa ilimi shine dacewa a fatawa, sannan kuma da yawan sanya shi ayyuka na ibada, musamman ayyuka na ibada. To wannan yana nuna ilimin mutum. To za ka samu Abubakar shi ya fi sahabbai dacewa da wannan. Ba wai an ce manzan Allah bai sa sauran ba, manzan Allah ya sa Aliyu yaƙin Khaibara. Za a tafi yaƙin Khaibara, ma manzan Allah ya ce to gobe za a tafi yaƙin Khaibara, wanda zai shugabanci wannan rundunar wani mutum ne Allah yana son shi, shi ma yana son Allah, Allah zai kawo cin nasara ta hannun shi. Amma bai faɗi kowaye ba, sai gobe za a naɗa shi. Kaga sahabbai duk suka ta gida, sai na Umar yana cewa bai taɓa sha'awar shugabanci ba sai a wannan ranar. Shi kuma ba wai don ya kwamanda ba kawai, a'a, cewar da aka yi Allah yana son shi, yana son wannan siffar ta hau kan shi. Da haka gari ya waye, sahabbai suka tsugunna gaban manzan Allah suna jiran waye za a ci. Manzan Allah yana buɗe baki sai ce aina Aliyu ibn Abi Talib, ina Aliyu dan gidan Abu Talib? Aka ce ina yashtaki ainihi, yana gida idanun suna bacci na ciwo. Sai ce aje a kirawo shi. Aka kirawo da shi, fa basaka fi ainihi, sai manzan Allah mai tofi a idanuwansa sai ya warke kamar bai taɓa yin ciwo ba, sai ya tafi yaƙin. Kaga nan manzan Allah ya sanya shi. To ba za ka, amma dai wanda manzan Allah ya fi sawa ayyuka shine Abubakar. Shi ya sanya in za ku tuna mun karanto a baya cewa shi Abubakar manzan Allah kafin ya bar duniya ya yi ishara ba sau ɗaya ba sau biyu ba cewa in ya bar duniya Abubakar ya zama khalifa. Isharar da ta fi fitowa fili gab da manzan Allah zai rasu, wata mata ta zo wajensa ta kawo ƙara. Manzan Allah ya ce ki dawo gobe. Har matan nan ta tafi sai ta dawo ta ce manzan Allah in na dawo ban same ka ba. Malamai suka ce abin da take nufi in na dawo na iske ka rasu ya za a yi? Sai ya ce ki tafi wajen Abubakar. Kaga wannan ishara ce a fili. To amma duk ba ma wannan sahabbai suka kalla ba, ai mun ji yadda aka nada shi. Mutanen Madina bayan manzan Allah ya rasu suka je wani gida suna tattaunawa. Sai na Umar ya samu labari ya ce to karfa mutanen nan su yi shishigi, bai kamata su kaɗai su ware ba. Sahabban nan ɓangare biyu ne, akwai muhajirai akwai Ansarawa. Ya biya gidan Abubakar ya ce mashi to ka ji faga mutanen Madina suna tattaunawa suna maganar shugaba, Ina ganin bai dace su kaɗai, matsala ce ta al'umma gabaki ɗaya, kamata ya haɗu mu duka mu tattauna. Ya ce to mu je mu same su. Lokacin da suka zo, ba wanda ya zo da niyin a bashi shugabanci. Shi sai na Umar yake cewa ya shiryo maganganun da zai faɗa idan an je wurin, amma Abubakar ya hana shi magana, mai shiru. Ya ce da Abubakar ya bayani, sai ya zo da maganganun da shi ya tabbatar sun fi shi. Aka yi bayani, aka tattauna sosai. To yanzu manzan Allah ya rasu, yaya al'amarin ne ya kamata ya kasance? Wanda kun san nan ne 'yan Shi'a suka kutso, Ibn Mikhlaf ya yi ruwawi na ƙarya, amma mala ya karanta mana abin da ya faru haƙiƙa ne a wurin, kamar yadda Bukhari ya ruwaito. So ƙarshe suka zo suka yi ittifaki, Abubakar shine wanda ya fi cancanta ya zama khalifa, da goyon bayan mutanen Madina da goyon bayan mutanen Makka. Aliyu tabbas baya wurin. Aka yi masa mubaya'a, shi na magana ta wuce, ya zama khalifa. To kaga wani ya zo ya ce Aliyu ya fi kowa ilimi, don haka shi ya kamata ya zama shugaba, za ka yi masa raddi ta wannan hanyoyin, ka ce a wannan ba gaskiya ba ne ba. Kuma in aka ce sai wanda ya fi kowa ilimi za a ba shugabanci, ya za wani ma'auni za a ba a gane shi a wani lokacin? Ba za a gane wanda ya fi kowa ilimi ba. Su da haka dai wannan babu hujja a ciki. Sai abinsu na uku a ta hankali, suka ce aqrabuhum lin nabi nasaban. To abin kuma yanzu ya koma gado. Sai suka ce shi ne ya fi kowa kusanci da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta fuskar nasaba. Sai mala ya ce ƙurbun nasabi minan nabi sallallahu alaihi wasallama sharafun, walakinahu laysa min sa'ayil insani, walidhalika la yuqaddimu inda Allah shay'an, wa man batta'a bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu, walau kana an-nasabu wahdahu yanfa'u lan tafa'a bihi Abu Lahab. To sai malam ya ce qurbin nasabi minan nabi sallallahu alaihi wasallam sharafu, kusanci zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fuskar dangantaka, wannan ko shakka babu sharafin ɗaukaka ce. Duk wanda aka ce jinin annabi ne, wannan mutumin ya samu ɗaukaka, ya samu daraja a wajen Allah in yayi imani da Allah. Ɗaukaka ce wannan, ko shakka babu. Walakinahu laysa min sa'ayil insan, sai dai shi samun dangantaka da manzan Allah laysa min sa'ayil insan, baya daga cikin ƙoƙarin mutum, ba aikin mutum ba ne ba. Ko aikin mutum ne? Ba aikin mutum ba ne ba. Ba wata sallah za ka yi ta yi ba ko yawan azumi sai a ce ka zama ɗan uwan annabi. A'a, menene? Baiwa ce ta Allah. Walidhalika la yuqaddimu inda Allah shay'an, shi sanya a wajen Allah ba a kawo dangantaka, ba a kawo dangantaka, saboda me? Ba ta cikin aikin da za a yi wa mutum aiki awo da ita. Shi yasa manzon Allah ya ce wa man bata'a bihi amaluhu, duk wanda aikinsa ya maida shi baya, lam yusri bihi nasabu, nasaba shi ba ta kai shi gaba. Ashe nasaba ba ta da aiki wajen neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala. Walau kana nasabu wahdahu yanfa'u lan tafa bihi Abu Lahab, da a ce nasaba ita kadai tana amfanuwa ga mutum, nasaba kadai ba imani da aiki tana yin amfani ga dan adam, lan tafa bihi Abu Lahab, da Abu Lahab ya samu wannan. Abu Lahab wan mahaifin manzan Allah ne, amma jiyar da Allah mai kace-kace a Alkur'ani da nasabai, saboda ba imani. Da Abu Ɗalib nasaba ta masa amfani, ku duba irin taimakon da yau manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, har ma ta kai shekarar da ya mutu suna ci ana ce mata amul huzni, shekarar bakin ciki, saboda wani jiko mai taimakon da'awar manzan Allah ya bar duniya. Ji irin bakin cikin da manzan Allah ya bayan Abu Ɗalib ya mutu bai imani ba. To da nasaba na amfani, da ta amfani Abu Lahab. Mun gane? Summa inna Aliyan laysa aqraban nasi nasaban ila nabi sallallahu alaihi wasallam.
Sannan a sahabbai in kana magana kusanci da manzan Allah, ba Aliyu ne fa. Akwai wanda dangantaka su ta fi ta Aliyu da manzan Allah. Shine ya ce bal al-Abbas aqrabu min Ali. Abbas mahaifin Abdullahi dan Abbas, to ya fi kusanci da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta fuskar nasaba sama da Aliyu, saboda shi wan mahaifin manzan Allah ne, ammin manzan Allah ne, shi kuma Aliyu dan ammi ne. To da ammi da ɗa, wa ya fi kusa da mutum? Ammi ɗin. Da kaga shi Al-Abbas ya fi kusanci da Aliyu in ana maganar nasaba ne. Sannan wa kana Hamza wa kaza Hamzatu, haka ma sai na Hamza, fahuma amma annabi sallallahu alaihi wasallam, su biyun nan ammomin manzan Allah ne. Wal Hasan wal Husainu aqrabu, haka Hasan dan Aliyu da Usaini dan Aliyu sun fi kusa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, li'annahuma sibdahu, saboda su jikoki ne, da jika da dan kane ko dan wa, wa ya fi kusa da mutum? Jika. Saboda shi jika tsakaninka da shi gaba ɗaya ce kawai, tsakaninka da shi gaba ɗaya ce. Shi yasa shi jika yana tsayawa ma matsayin ɗa in babu ɗa ko a wajen rabon gado, duk da dai su jikokin mace ne, amma duk da haka nan sun fi Aliyu kusanci. To kaga idan da ba da kusanci shine ma'auni, wa ya fi cancanta ya zama khalifa? Sai ka ce Abbas ɗan Abdulmutallif lokacin yana da ransa, a lokacin shi Hamza ma ya rasu, ko kuma Hassan ɗan Aliyun ko Usaini, su ne suka fi cancanta a ce inda maganar kusanci ne ake. Wabna Abbasin wa Ja'far wal Fadlu ibn Abbas wa Qilun wa ghayruhum fi darajatil Ali. Sannan a gefe guda da Abdullahi dan Abbas da Ja'far da Fadlu ibn Abbasin da Aqilu wa ghayruhum da waɗansunsu, su kuma fi darajatin Aliyu, su kuma darajarsu ɗaya da Aliyu, ni 'ya'yan ammomi ne. Saboda Abbas, Abdullahi kai ɗan Abbas ne, Abbas kuma ammin manzan Allah ne, kaga ɗan ammi ne. Sai na Aliyu ɗan Abu Ɗalib ne, Abu Ɗalib ammin manzan Allah ne, shi ma ɗan ammi ne. To da Jafar da Aqilu su kuma yayyan Aliyu ne ma fa, su yayyan Aliyu ne. Sannan Fadlu kana Abdullahi ɗan Abbas ne, su kaga darajarsu ɗaya da Aliyu ta fuskar dangantakarsu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa in kana al-maqsud annahu aqrabu nasaban ila an-nabi min baqi al-khulafa'ir rashidin fa hadha haqqun, adalcin ahli sunna kenan. Sai malam ya ce to amma idan 'yan Shi'a suna nufin cewa shi Aliyu shi yafi kowa kusanci da manzan Allah a cikin sauran kalifofi rashidai, in suna nufin yafi Abubakar kusanci da manzan Allah, ya fi Umar, ya fi Usman, fa haza haƙƙun, wannan gaskiya ne, babu ca. Walakin laysa hadha sababan li khilafatin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai wannan bai kamata ya zama ma'aunin gadan manzan Allah a shugabanci ba. To duk da dai cewa su ma sauran kalifofin rashidan suna dangantaka da manzan Allah, sai dai ta Aliyu ta fi kusa ne. Wa Uthmanu yaltaqi ma annabi sallallahu alaihi wasallam fi Abdi Manaf. Shi Usman, Allah ya ƙara masa yarda, suna haɗuwa da manzan Allah a kakansu Abdi Manaf. In ka bi nasarar manzan Allah akwai Abdi Manaf. To Abdi Manaf a nan sun haɗu da Sayyidina Usman, shi ma kakan Sayyidina Usman ne. Mun gane dangantakar manzan Allah ai shi kaga shi Muhammad sunansa, babansa Abdullahi, sai kakansa Abdulmutallif, daga Abdulmutallif sai wa? Sai Hashim. Ko Hashim kuma dan Abdi Manaf. Kaga Abdi Manaf shine kakan manzan Allah na huɗu, to kuma shine kakan Sayyidina Usman na huɗu, shi ma nan sun haɗu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga shi ma dan uwa ne ko ba dan uwa ba ne ba?
Dan uwa ne. To su sahabbai ma 'yan Makka huɗu 'yan uwa ne gabaki ɗayansu. Duk wani sahabi da ka sani dan muhajir, in ka bi nasabar shi sai sun haɗu da manzan Allah, ko ba haka ba? Kuma wannan ya ce al'adar duk wurin da aka ce gari ne, tsohon gari ne, mutanen ɗin nan suke duk 'yan uwa ne. Dan dai kawai ana manta nasaban ne, kun gane? To amma su Laraba da yake suna da ilimin sanin nasaba, sai a ce ai da wane da wane sun haɗu a kaka na 10. To kaga 'yan uwa ne, sai dai dangantakar ta yi nisa, amma ni 'yan uwa ne. To mu kuma nan nasabai ta yi gudun tsiya, mutum ya san kakan shi na huɗu ko na biyar, ko ba haka ba? Ta Allah sauƙi. Da mutum ya haɗu baban shi, ya haɗu ba kakan shi, zai haɗu baban kakan shi, to yana iya tsaya nan wa. Saboda mi? Ba ma kulawa da nasaba. Amma Larabawa su sun ba nasaba muhimmanci. Ai kun san dai har dabbobin suna suke samu su. To za ka samu Balarabe ya san nasabar dokin shi, sai ce dokin shi dan wane ne, shi kuma dan wane, sai hidi kakan dokin shi 9 ko 10 da raƙuba, duk nasaba suke musu. To amma mu yanzu nan kana da doki, idan za ka gano baban shi? Ya haɗa ka da baban doki? Ba wani abin da ya haɗa ka da shi. To su Laraba haka suke. To shi ya sanya za ga duk sahabbai muhajirai, idan ka bi tarihinsu wani wuri sai kaga sun samu linkage da manzan Allah, ko kaka na 10, kamar sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar duk suna haɗuwa da manzan Allah a kakanninsu na 6. Akwai dangantaka amma ta ɗanyi nisa. To wannan shine. So don haka in ana maganar dangantaka ne, shine malace shi ma Usman ai sun haɗu da shi a kakansu Abdumanaf. Wa Abubakar wa Umar yaltaqiyani ma'an nabi fi Murra ibn Ka'ab. Da Abubakar da Umar sun haɗu a kakansu na 6, shine Murra ibn Ka'ab, shine kakan manzon Allah na 6. To kaga in wani ya zo ya ce maka to ai shi manzan, ai shi Aliyu jinin manzan Allah ne, shi ya kamata a ba shugabanci, sai ka ce ya yake da Abbas? To yanzu sai ka ji ya shiru, dan duk bala'i shi dai bai cewa Abbas ba dan uwan manzan Allah ba ne ba. Duk abin shi to zai shiru. Ko ka ce mai ya yake da Aqilu? Ai Aqilu wan Aliyu ne, ya suke da manzan Allah? Kaga dai bai kore shi duk abin shi. To kariya bakin shi, da ka ce mai haka kariya bakin shi in ya sani kenan. Ai kamar wani ne da ya zo yana ta wani Jafar Sadiq, aka ce wai kai shi Jafar Sadiq ɗin ka san kowa ya kakan shi? Ya shiru. Aka ce to ai jikan sai da Abubakar ne. In ce inda ya lillahi, to ya gaji kakan shi yana yaban jika. An zo an ce to ai jika a Jafar Sadiq jikan sai na Abubakar ne. To kawai da wanda bai san nasabarsu ba zai zo ya ta zagin bayan Allah, bai san hawa, bai san sauka, bai san ba har da su waliyan nasu ko su imaman nasu yake zagi. Jafar Sadiq jikan sai na Abubakar ne wajen uwa. Allah ya sauke. To sai malam ya ce almabhasun rabi, sai kuma wai abinsu na huɗu suka ce awwaluhum islaman, shine farkon shiga musulunci. Haka tunda shine farko, shi manzan Allah ne na ɗaya, shi shine na biyu. To tunda manzan Allah ya rasu, shi sai ya zama shugaba. Wannan hankali ne. Sai malam ya ce hadihi da'awa qalaha ba'd ahli ilmi ma ittifaqihim ala sigari sinnihi hina aslama. Walidha qala ba'dhum Ali awwalus sibyan islaman, wa Abubakar awwalur rijal islaman, wa Khadijatu awwalun nisa'i islaman, wa Bilal awwalul abid islaman. Mala ya ce wannan maganar cewa Aliyu ya fi kowa, ya riga kowa shiga musulunci, qalaha ba'd ahli ilmi, waɗansu ma'abota ilimi sun faɗa, ba ma cikin 'yan shi'a ba, har ahli sunna.
Ma ittifaqihim ala sigar sinnihi hina aslama, sai dai sun yi ittifaqi su duka akan cewa lokacin da Aliyu nan ya shiga musulunci yana da ƙananan shekaru ƙwarai da gaske. Walidha qala ba'duhum, kun gane abin da yake nufi da ƙananan shekaru? Shi lokacin yana ƙarami, ba mukallafi ba ne ba. Musulunci shi za a yi la'akari da shi? Haka ba za a yi la'akari da shi ba. So yanzu ba za ka yi magana shi da farkon musulunta, saboda shi musulunci shi lokacin ma ba a la'akari da shi. Amma Abubakar lokacin nan ya manyanta, yana da shekara kusan 39 lokacin. Kaga shi musuluncin shi ai karɓaɓɓe ne a lokacin. Amma shi a lokacin nan ko ibada ya Allah ba za a karɓa ba, saboda mai ba mukallafi ba ne ba. To shi ne malam ya ce ko da ka ce shi ne farkon musulunta, amma duk malaman tarihi sun yadda kuma lokacin yana ƙarami. Shi ko musuluncin yaro ƙarami ai ba abin gaba ne ba. Shi da ba can musulmi aka yaye shi, tunda kullum mauludin yuladu alal fitra. So shi ba magana ya musulunta ba ne ba. Wani da ƙala ba'aduhum, wannan ne sanya waɗansu malamai sai suka yi tafsiri. Ibn Kasir a littafinsa Asiratun Nabawiyya a Sahiha ya kawo wannan tafsirin. Sannan babban malami ma Dr. Sani Umar Lemu a littafinsa wannan Nabiyur Rahama shi ma ya kawo wannan tafsirin. Tafsirin shi ne Aliyu awwalus sibyan islaman, Aliyu shine farkon musulunta a cikin yara. Wa Abubakarin awwalur rijal islaman, Abubakar kuma farkon musulunta a maza. Wa Khadija awwalun nisa'i islaman, Khadija farkon musulunta a mata manya. Wa Bilal awwalul abid islaman, Bilal kuma farkon musulunta a bayi. Wa zalika anna nabi sallallahu alaihi wasallama bu'itha wa Aliyi 8 sanawatin aw 10 faqat. Abinda ya sanya sau lokacin da aka aiko manzan Allah a lokacin Aliyu shekararsa 8, waɗansu malamai suka ce 10. Wani zalika lam yantafa'in nabi sallallahu alaihi wasallama bi islami aliyin akafiran lisigar sinnihi kaman tafa bi islami Abubakar. Shi ya sanya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai amfanu da musuluntar Aliyu ba sama da amfanuwar da ya samu da musuluntar Abubakar. To shi Aliyu lokacin me zai iya yi? Abu abin da zai iya. Amma Abubakar lokacin, kamar yadda na ce, yana da shekara 39, yana da dukiya, zai iya yin aiki kuma. To shi ya sanya Aliyu ko da ka ce shi ne farkon musulunci, to amma sai manzan Allah ya fi karuwa da musuluntar Abubakar a wannan lokacin sama da ta Aliyu. Waƙad aslama ala yadi Abi Bakarin kafirun min kibarin sahaba. Shi Abubakar tun da aiki yayi, da yawa daga cikin manyan sahabban manzan Allah sun shigo musulunci ne ta hannun Abubakar, mislu Usman wa Talha wa Zubair wa Sa'ad wa Abdurrahman ibn Auf. Kaga sai na Usman hannun Abubakar ya musulunta, sai na Talha hannun Abubakar ya musulunta, sai na Zubair hannun Abubakar ya musulunta, Sa'ad hannun Abubakar ya musulunta, Abdurrahman dan Aufin hannun Abubakar ya musulunta. Biyar ɗin nan duka suna cikin ashiratul mubashirin bil janna, duk ta hannun Abubakar suka musulunta. Abubakar ya musu wa'azi, ba manzan Allah ba, suka gamsu suka ce za su musulunta. To wanda ya shigo wa musulunci da waɗannan manyan mutanen, ya yi aiki ko bai aiki ba? Ya yi aiki. Sannan kuma ga dukiyar shi fa da ya ba da. Ku duba matsayin Umar a musulunci. Amma mun karanta a baya da Umar ya faɗa ma Abubakar magana ba ta yi mai daɗi ba, mai manzan Allah ya ce? Manzan Allah buɗe ma Umar wuta ya yi, ya ce ku ƙyale man abokina, kun manta lokacin da na fara zuwa da musuluncin nan kowa guduwa ya yi, Abubakar ya zo ya tsaya wurina, kowa ya riƙe dukiyarsa, Abubakar ya dinga turo dukiyarsa. To Abubakar Allah ya ƙara masa yarda, taimakon da ya yi ma da'awar manzan Allah ba ƙaramin aiki ya ba. Shi yasa abu yana da ban takaici, kawai ya zo wani wai sai ya zo shi ba abin da yawan musulunci, daga shi har baban shi har kakan shi ba wani abin da suka taɓe ma addinin Allah, Amma shi zai zo yana cewa Abubakar addininsa ba daidai ba ne ba, shi addininsa shi ne daidai. Abubakar bai taimaki addini ba ma ya cutar da addini ne. Su ne yanzu masu taimakon addini. Allah ya sauke. Su abu yana da ban takaici. Yanzu nan muke magana cewa jarintaka shine tsayawa da dakewa a lokacin tsoro. Wake da wannan cikinsu? Nan sojoji wasu gani sojan Najeriya. Amma me ya faru? To ina shaja'ar take? Kaga wanda ya yi cewa ko su ne aka je wancan, misali inda su ne a wancan lokacin, guduwa za su yi su ban manzan Allah. Kuma yanzu ku imajinin misali a ce bisa kaddarawa wani ne ya zo a ce waɗansu kahire su kawo manzan Allah su riƙe, sahabbai za su kwanta su yi bacci? Amma su yanzu malamin su watan shi nawa a hannu ba su bacci? To wannan zai nuna maka cewa abin da zalunci ne. Sahabbai ba haka suke ba. Sahabbai ba haka suke ba. Su da gaske suke. Allah so. Amma nan sun zo duk ga nan an gani a cikin video clip, da ba tsaya suka ce ba su kaucewa ba. Ana talallashin su, ku yi haƙuri, ku babu hanya mu ce, suna a'a. Amma ana fara zuwa aka fara sojoji suka fara abin ga. Sai nan da nan sai an fara kiran ya Hussein. Can dai aka ga Husainin ko bai aka kowa ba hadi ya ba hadi. Zuwa can sai ka fara jin wayo Allah da an ajiye da yanzu an kowa wa Allah gaskiya. Allah sauƙi. Wani ɓangare ne na sojoji nan kawai. Kuma abin da suka ce ma, abin da suka ce shi sojan da ya ba da umarni a yi wannan operation ɗin, abin da ya ce musu cewa musu yi, ku yi amfani da me suke cewa a namanta kalmar da suke amfani da ita. Amma don power da aka ce su yi amfani da ita, an sanya musu ƙaidi. Ba ce aka yi kawai ku je ku, an sai da aka sa musu ƙaidi. Amma suka zo suka yi wannan operation ɗin. Ko shekaran jiya kenan suna zagayen Moldi a nan Katsina, akwai hanyar da suka yi nufin bi, aka sa sojoji. Suna ganin sojoji sai suka waske, aka canza hanya. To su ne wannan shine jarintakai? Ba ci jarinta ba, haka ake jarintaka shine dakewa. Ba ka da ƙarfin ma amma za ka tsaya sai dai a kashe ka. To wannan shine jarumi. Ka tsaya kawai ka kafe kan manufarka, sai dai in kashe ka za a kashe ka, ko da ba ka da ƙarfin. To wannan shine jarintaka ta haƙiƙa. Kamar yadda muka gani manzon Allah irin wannan jarintaka ke gare shi yasa a filin yaƙi bai kashe mutane da yawa ba. Mutum ɗaya ya taɓa kashewa a filin yaƙi. Amma yaƙi zai taso manzon Allah ya gudu. A yaƙin Hunain duk ba ruga suka yi ba, amma shi ya tsaya saboda dakewa. Akwai fararar da aka ji wani ƙara a bayan Makka, aka rasa ko ƙaran mai, nan da nan mutane aka yi ta fitowa da makamai ana shirin za a ci. Da daddare ne an ta sama wurin kawai sai a ga manzan Allah ya fito daga wurin, sai mu kowa ya koma gida ya kwantar da hankalin shi, ba matsala. Su lokacin ake shirin fita, amma shi har ya je ya gano shi ɗaya ya dawo ya zo ya ba da cewa kowa ya ce gida. Haka ake son shugaba. Su da haka wannan ba wata hujja cewa shi ya fara musulunta. Sai abinsu na biyar suka ce lam yasjud li sanamin qattu. Wa alaikum salam.
Nan wasu littattafan ko kuma wasu malaman suna cewa farkon musulunta a bayi Zaid bin Harith.
A bayi?
Eh, wasu littattafan suna ba Bilal ba.
Eh. Eh, suna kawo Zaid bin Haris. Haka ne, haka ne, suna kawo Zaid bin Haris. Waɗansu kuma suna cewa Bilal. Kuma Zaid bin Haris ɗin shi ya fi abin ga, saboda shi bawan sai ba gidan manzan Allah yake a lokacin. Haka ne. To sai malam ya ce la yaktalifu ahadun min almuslimina fi anna aliyan lam yasjud li sanamin qat. Wa kayfa yasjudu li sanamin wa qad nasha'a fi baitin nabiy sallallahu alaihi wasallam munzu nu'umati azfarihi.
Idh annahu min al-mashhur anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wal Abbas wa Hamza intalaqu ila Abi Talib wa talabu minhu an ya'khudhu minhu thalathatan min banihi liyaqumu bi tarbiyatihim wal infaqi alaihim, wa dhalika li faqrihi wa qillati dhati yadihi. Fa akhadha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam Aliyan, wa dhalika qabla al-mab'ath, fala'alla Aliyan fi dhalika al-waqti lam yablugh ar-rabi'a min umrihi, faman kana kadhalika mata sayasjudu li sanamin. To sai malam ya ce babu saɓani, la yaktalifu ahadun minal muslimina, ba wani musulmi wanda zai saba ma wannan maganar cewa Aliyu bai sujada magunki ba. Tabbas wannan haka ne. A rayuwar Aliyu kwata-kwata bai taɓa yin sujada magunki ba, saboda shi dama can ya taso musulmi ne. Kun san da yawa daga cikin sahabbai ai da bautar gumaka suke, sai suka musulunta. To amma shi Aliyu bai taɓa rutso wannan lokacin na bautar gumaka ba. Shi kansa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama tun a lokacin jahiliya shi Allah ya sanya mai wani irin tunani wanda tunaninsa duk ya sha bamban da tunanin jahiliya. Duk wani abu wanda jahiliya take, manzan Allah baya yin sa. Bai dai bautar gunki, bai shan giya, bai caca, duk bai tun kafin ya zama annabi. Shi ya sanya duk bayan wani lokaci sai ya hada abinci na sati 2 ko na wata ɗaya, sai ya je ya shiga wannan kogon Hira, sai ya zaman sa a wurin. Lokacin ci abinci ya ci abinci, yana tunanin wannan wace irin al'umma ce, haka za a ci gaba da rayuwa ko ya abin yake. To yana irin wannan zaman ne ma Allah ya kawo masa wahayin farko. Kaga bai taɓa bauta magunki ba. Sannan da yake jahiliya, duk abin da baka tunanin ɗan adam zai iya a jahiliya sai ai. Akwai lokacin da aka zo ana gina ɗakin Ka'aba. Dama an za a gina ɗakin Ka'aba, kowa zai kawo gudunmuwa, wani ya kawo gudunmuwa kuɗi, wani ya kawo gudunmuwa ta ƙarfi. Manzo Allah ya shiga wannan aikin na gina Ka'aba ɗin. To ya je ya ɗauko ƙasa ko bulo, sai ya zama tana ci mai kai saboda ba gammo, ba wani abu da ya sanya. Sai amminsa ya je Abu Talib, sai ya ce masa ya cire wannan gyaftin da ke jikinsa ya gammo da shi, saboda jahiliya ce lokacin. In ya cire tsirara zai. A jahiliya wannan ba wani kawai da ga mutum da yawo ba kaya, ba mahaukaci ba ne ba da hankalinsa, ba wani abu ba ne, ba ruwansu kawai, saboda jahiliya ce kawai. To kawai ya ce waje ba shara, ya ce kawai haka ya cire tufafinsa kawai na ɗaga mu ya ɗauko dutse. A jahiliya ba wani abu ba ne ba. To sai manzan Allah ya cire tufafinsa kenan, bai ida cirewa ba, kawai sai ya kife ya faɗi wurin. Allah ya somar da shi wurin, saboda Allah bai yadda a ga tsarecin shi ba ko a jahiliya. To kaga Allah ya tsare shi. Amma su Umar da can su ne masu gaba-gaba wajen bautar gumaka, su ne 'yan gaba-gaba. Kaga su din sun bauta wa gumaka. To amma daga baya sai suka musulunta. Da suka musulunta kuma suka zo suka yi musulunci aiki. Waɗansu har manzan Allah ya hijira ba su musulunta ba, irin su Khalid ibn al-Walid ɗin nan, lokacin da aka yi yaƙin Uhud su ne ma suka yi musulunci ɓanna, saboda kusan kahirai sun samu nasara ne ta hannun, saboda ya iya yaƙi. Shi ya zo da wata dabara wadda ta rubuta musulmai suka dinga yanka musulmai. Amma daga baya zo ya musulunta. Wahashi wanda ya kashe sayyidina Hamza ya galgala jikin shi, daga baya zo ya musulunta. Kaga su wanda duk sun bauta wa gumaka, ba ma sun bauta wa gumaka sun ma yi fada da addini, amma daga baya sai suka zo suka musulunta. To sai suke cewa amma shi Aliyu a tarihinsa bai taɓa yin wannan abubuwan ba, bai bauta ma gunki ba, bai yi kaza bai kaza ba, don haka a ba shugabanci. Tun lokacin yana ƙarami. To tun da yana ƙarami ya za a yi? To shi ne malam yake cewa ba wani musulmi wanda zai yi ja akan wannan. Lalle Aliyu bai taɓa yi magunki sujjada ba. Wa ƙanna sha fi baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam munzu nu'umati azfarihi, domin ya rayu a gidan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama tun yana ɗan ƙanƙani.
Shine nu'umati azfarihi, tun yana ɗan ƙarami. Id annahu min al-mashhuri, da yana daga cikin abin da ya shahara a tarihi, annan nabi sallallahu alaihi wasallama, annabi sallallahu alaihi wasallam, wal Abbas da sayyidina Abbas, wa Hamza da sayyidina Hamza, kaga su uku kenan ko, in talaqu ila Abi Talib, su suka je wajen Abu Talib, wa talabu minhu an yakuzu minhu salasata min banihi, suka nemi Abu Talib ya ba su 'ya'ya uku cikin 'ya'yan shi kenan, kowa ya ɗauki guda guda, liyuqimu bi tarbiyatihim, dan su kula da su wajen tarbiyya, wal infaqi, da kuma ciyar da su. Wa zalika li faqrihi, wannan kau saboda a lokacin Abu Talib ga 'ya'ya da yawa kuma ga talauci, wa qillati zati yadi, da kuma ƙarancin abin hannu. To sai manzo Allah ya ce a bashi da ɗaya dan ya rage mai nauyi. Abbas ma ya ce a bashi da ɗaya dan ya rage masa nauyi. Hamza ma, sai na Hamza shi ma ya ce a bashi da ɗaya dan su rage mai nauyi. Fa akhadha an-nabi sallallahu alaihi wasallama aliyan. To a nan ne fa manzon Allah ya ɗauko Aliyu, shi yasa sai na Aliyu ya tashi a gidan manzon Allah. Wa zalika qabla al-mab'asi, wannan kawai ya faru ne kafin a aiko Aliyu, kafin a aiko manzon Allah a matsayin annabi. Fala alla aliyan fi zalika alwaqti lam yablugh ar-rabi'a. Abinda aka hakaito tana iya a lokacin da manzon Allah ya ɗauko Aliyu bai kai shekara 4 ba min umrihi, a rayuwarsa. To fa man kana kazalika, wanda ya zo gidan annabi yana da shekara 4, mata yasjudu li sanamin, ta ina zai je ya bauta ma gunki? Gidan annabi ne ba a bauta ma gunki ba, to ina zai je ya bauto mashi? Kaga babu. To shi sanya Aliyu kam tabbas duk malaman tarihi sun ce bai taɓa yi ma gunki sujada ba. To amma ba nan gizo ke kasakar ba. Summa laysa Aliyu faqat man lam yasjud li sanamin. A tarihi kuma ba Aliyu ne kaɗai bai magunki sujada ba. Fa Abubakar as-Siddiq lam yuzkar annahu sajada li sanamin. Sai na Abubakar shi ma a tarihinsa an hakaito bai taɓa yi magunki sujada ba, tun a lokacin shi yana ganin bautar gunki shirme ne. Haka sai na Usman, duk abin da ake a jahiliya baya yi, bai shan giya. Kun kausan Laraba a lokacin giya yadda ka san hura a ƙasar Hausa haka giya take a wurinsu, amma bai shanta. To wa kazalika Ibn Umar, haka Abdullahi dan Umar bai taɓa bauta mu gunki ba. Wa Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas, wa Ibn Zubair, da Abdullahi dan Zubair. Wa kullu sigarin sahaba lam yasjudu li sanamin. Kai duk yaran sahabbai, yaran da aka haifa suna sahabbai, ba su bauta ma gunki ba. Kaka wasan gidan Abubakar, gidan sayyidina Abubakar, sai da aka jera 'ya'ya huɗu duka sahabbai ne. Kaga baban Abubakar sahabi ne, musulmi ne. Shi Abubakar ɗin sahabi ne, musulmi ne. Ɗan Abubakar sahabi ne, musulmi ne. Jikan Abubakar sahabi ne, musulmi ne. Iyaye huɗu sai da aka yi sai da huɗu duk sahabbai ne a lokacin ba. Su kaga duka ƙananan sahabbai ba wanda ya bauta mu gunki. To sai malam ya ce to shikenan, bal nahanu kazalika lam nasjud li sanamin. Mu ma nan ba wanda ya taɓa bauta wa gunki, sai ka ce kawai a baka shugabanci. Eh, ko akwai wanda ya bauta wa gunki? Allah sauke. Malam ya ce mu ma ba wanda ya bauta wa gunki. Fa hal man lam yasjud li sanamin bid darurati yakunu afdala mimman sajada li sanamin wa in kana taba min dhalika? Sai ba da ce shin yanzu wanda bai bauta ma gunki ba bidarura, saboda yanayin yadda ya sa ka taso ka ga babanka musulmi, ta ina zaka je ka bauta ma gunki? A ba da za kai haka ka taso ga ana musulunci gidanku, to ina zaka je ka bauta ma gunki? To yanzu irin wannan sai a ce ya fi falala akan wanda ya bauta ma gunki wa in kana taba min zalika, ko ya tuba, bai zama ya fi shi falala. Saboda shi ma wancan da ya bauta ma gunki, da ya samu damar da ka samu zai bauta ma gunki? Shi ba zai bauta ma gunki ba. Kai dama ce ka samu, kuma damar nan wa ya kawo ta? Wani ƙoƙari kai aka haife ka gidan musulunci? Farla ce kawai.
Laysa min sa'il insan. Mutum a yaye shi musulmi ba daga cikin ƙoƙarinsa ba ne, falala ce kawai ta Ubangiji. Dan ma dai munan da Allah yawan musulmai, amma da kana zaune inda ake cakuɗe za a gane falala ce kawai. Ga gida nan musulmi ne amma makwabcin shi kahiri, yarensu ɗaya, ƙabilarsu ɗaya, ƙila ba 'yan uwan juna ne, amma shi ya ce bai musulunci. Ko kuma a gida ɗaya ma ka ga wa da ƙane, wa musulmi ƙane kawai ya ce shi bai yi. To kaga falla ce wannan. So da haka kai ma damar da ka samu ɗin nan, da shi ma wancan ya sami irin wannan damar, shi ma da ya abin ga da bai yi bautar ba. Sai malam ya ce faƙilun wa Ja'far wal Abbas wa Ubaida ibn al-Haris sajadu lil asnam falamma aslamu kanu min afdalin nasi inda Allah. Sai malam ya ce yanzu misali Aqilu awan Aliyu ne ko? Ja'far dan uwan Aliyu ne, shi ba wan Aliyu ne. Su sun bauta ma gunki saboda yayyan Aliyu ne, ba gidan manzan Allah suka tashi ba, sun bauta ma gunki. Haka sai na Abbas wan mahaifin manzan Allah, shi Abbas ɗan Abdul Muttalib ya bauta ma gunki yayi, tunda har manzan Allah ya gudu ya koma Madina yana bautar gunki, bai musulunta ba sai yaƙin Badar, shi Abbas ya musulunta. An ji yaƙin Badar aka kama shi, ba a kashe shi ba, yana cikin wanda aka kamo ka shi fa ya shirya yaƙi ya tafi zai yaƙi da manzan Allah. To sai Allah ya ba manzan Allah nasara a wannan yaƙin, sai aka kama shi daren shi, aka tube mai riga, aka to da shi wajen manzan Allah. Akwai wannan sarkin munafukan, wannan Ubay, wannan Ibn Salul, yana ganin shi saboda siyasa sai ya je cire rigar shi, sai ya ba Abbas, ya ce ya za ku kamo wan baban man mahaifin manzan Allah ku kawo shi ba riga, sai ya sa mai riga. Kaga ya karrama shi, manzan Allah ya ji daɗi. Shi kawai manzan Allah in kai mai karamci sai ya saka maka. Shi yasa lokacin da ya rasu, ɗansa Abdullahi sai ya zo wajen manzan Allah ya ce wa manzan Allah, to ya Rasulullahi, mahaifina ya rasu amma ya rasu munafiki, ina roƙonka ba ni rigarka in sanya mashi ko ya ɗan samu wata daraja ko ya ɗan samu wani sauƙi a wurin Allah. Sai manzan Allah ya kawo rigar sai ya ba ce je ka sanya mashi. Kaga manzan Allah ya rama abin da ya ma wan mahaifinsa. So lokacin da aka kawo Abbas, manzan Allah ya kira sahabbai ya ce to kun ga Allah ya ba mu nasara, mutanen nan sun zo su kashe mu, mun gudo mun baro musu gari mun dawo nan kuma sun biyo mu, to gashi Allah ya ba mu nasara. Yanzu waɗannan waɗanda aka kamo ya kuke ganin za a yi musu? Sai na Umar ya ce ya Rasulullah, a kashe su, a kashe su kawai, don su samu ba da wasa muke ba. Kuma in za a kashe su duk 'yan garinmu ne, duk mun san su sun san mu, waɗansu ma 'yan uwanmu ne, a duba kowa a gano ɗan uwan shi a bashi ɗan uwan shi ya yanka shi. Akwai wan Umar, akwai wan shi sai akwai wan sai na Umar, wannan Zaid ne kowa ya zo lokacin ya ce kamar ni yanzu nan a bani shi in yanka shi. Wanzu Allah ce to shi ke da aji shawararka. Sai da Abubakar ya ce a ni a shawarata mutane sai na Abubakar kada a yanka su, mutanen nan biyo mu suka yi suka kashe mu, Allah ya ba mu nasara a kansu. Gwamnatin mu sabuwar gwamnati ce, ba ta da kuɗi kuma tana buƙatar kuɗi, ba mu da makarantu, ba mu da malamai a makarantu. To mutanen nan da aka kamo kowa a ɗora mai fansa, ya biya fansa. In an biya fansan nan a sanya baitul mali, gwamnati ta samu kuɗi. Wanda ya ce bai da kuɗi, in ya iya karatu da rubutu, a buɗe mai aji ya mana ticin na shekara 3, ya fanshi kansa ya koma garin. Cikin shekara 3 yaran sun ƙaru da shi. Sai manzo Allah ya ɗauki shawara Abubakar, ya ce kai Umar ka yi gaba da Annabi Nuhu. Annabi Nuhu da yadda awa ba su an sami, ya ce a kashe su gaba ɗaya. Cewa rabbi la tadhar alal ardi min al kafirin dayya, gida ɗaya na kahiri kar a bari, kowa a kashe. Kuma Allah ya karɓa ya kashe duniya gabaki ɗaya.
Annabi Isa alayhi salatu wassalam shi sai ya tausaya, ce to ya Allah, bayan mutanen nan dai bayanka ne, in ka yahe musu bayanka ne, in ka musu azaba bayanka ne. To shine sai manzo Allah ce kai kai kama da Nuhu, Umar zahi, kai kuma ka tausaya kai kama da Annabi Isa. Sai ya ɗauki shawara Abubakar. To da aka zo da Abbas sai aka buga mai fansa, sai ya ce to ai shugaban naku ɗana ne, ku je ku ce mai ban da kuɗi, in yana biya a saki baban shi ya biya, in bai biya kuma a ɗaura baban shi. Sai aka zo aka ce ba za Allah to babanka ya ce kai za ka biya, don kuma baka biya ba to ya da ɗaure shi. Sai ce ku kawo shi. Sai aka zo da shi. Da aka zo da shi sai ya ce baba, da za ka taho yaƙin nan, wannan tukunyar kuɗin da ka ba da a ce maka, ka je ka ɗauko kawo ciki mana. To shi ko a baka da zai ce yaƙin ba kowa sai ya bar tukunyar kuɗin ba, saboda wancan lokacin in mutum zai doguwar tafiya ko za a tafi yaƙi, tunda ba banki, kuɗin shi sai ya tattara su, sai ya kira wa mutumin da ya yadda da shi, ya ce to kaga inda na binne su nan, in ban dawo ba ka tono ka ba magada, in na dawo ka bar da zan zo in tona kayana. To shi lokacin da zai tafi Abbas, wata kuyangar shi ya kirawo, daga shi sai ita, ya ce kin ga inda na binne kuɗi na nan, in mun dawo yaƙin nan lafiya lau zan zo in tona kayana, in ba mu dawo ba a tone a ba magada. Sai ga manzon Allah yana Madina yana ce mai ina tukunyar kuɗi, wa ya gaya mashi? Ba waya ba wani abin ga, sai ce wa ya gaya maka? Ya ce Ubangiji na ya gaya mu. Wannan shi yasa Abbas ya musulunta. Ya ce to da na ɗauka ƙarya kake, amma wannan abin da kai da yadda da gaske kake, sai ya musulunta. To kaga Abbas ya bauta mu gunki, amma da ya shigo musulunci me ya faru? Sai da ya zama afdalu a musulunci, sai da ya kai ga idan suna neman ruwan sha, in suna neman ruwan sama, ana fari a lokacin manzan Allah, za su tafi wajen manzan Allah sai ya masa addu'a, sai manzan Allah ya addu'a. Umar yana shugaban ƙasa, in aka yi fari sai ya ce a tai wajen Abbas, sai ya ce da muna zuwa wajen ɗan amminka yana roƙa mana a samu ruwa, ce yanzu baya ne, yanzu kai wurinka za mu zo a matsayinka na amminsa, kai ka roƙa mana Allah ya ba mu ruwa. Sai Abbas ya addu'a, sai Allah ya ruwa. Amma ya bauta ma gunki a baya. So ashe kaga dan mutum ya bauta ma gunki kuma yanzu ya zo ya musulunta, shikenan an wuce wurin, yanzu musulunci ake. To da haka mala ya ce da Aqilu da Jafar da Abbas da Ubaida ibn al-Haris, duka waɗannan sajadu lil asnam, sun bauta ma gumaka tabbas. Amma falamma aslamu, da suka musulunta kuma ya labari ya kasance, kanu min afdalin nasi indallahi, sai suka zama su ne suka fi falala a cikin mutane. To wannan shine hujjarsu ta biyar ta hankali. Da haka wani ya ce maka ba a taɓa bauta ba gunki ba, sai ka ce i lalle Aliyu bai bauta ma gunki ba. To amma Abubakar ya bauta ma gunki? Cewa zai yi, tunda an gaya musu haka, tunda sun ce ma yana sallah amma akwai gunki a wuyan shi, ya rataye gunki a wuyan shi yana sujjada. So in ya yi sujjada, shi ba Allah yake masujjada ba, wannan gunki yake masujjada, saboda ƙiyayya. To wannan fasali ya ƙare. A ƙarshe bayan da malam ya zo wajen alkhatimatu, sai ya kawo waɗansu tambayoyi kamar 11 wanda ɗan shi'a zai iya ba da su amsa. To sai ya ma ɗan shi'a waɗannan tambayoyin guda 11, shi kuma ɗan shi'a yanzu in ya ji yana iya ba da amsa. Shi ne ya ce alkhatimatu fi tasa'ulatin muhimmat labudda minha, wa huna majmu'atun min al-as'ilati naktimu biha hadha al-fasl. Malai ce ga waɗansu tambayoyi nan masu matuƙar muhimmanci wanda ba makawa a tambayi ɗan shi'a su, amma a nan yanzu ga waɗansu tambayoyin nan za mu rufe wannan littafin da su ko wannan fasalin da su. Tambaya ta farko ya ce mallazi allafa bayyana basairin nasi ala kitmani haqqi aliyin fil khilafa.
Wa ma maslahatuhum fi dhalika? Wa man ladhi a'ada ilayhim basairahum ba'da dhalika wa qamu ma'ahu ba'da maqtal Uthman? Tambaya ta farko ya ce, me ya sanya sahabbai, shine allafa bayna basairin nas, menene ya harhada tunanin mutane ala kitmani haqqin Ali fil khilafa? Me ya sanya a lokacin duk sahabban da ke raye suka goyi bayan a danne ma Aliyu haƙƙinsa? Kun gane abin da yake nufi? Lokacin da manzon Allah ya rasu, su ba sun ce Aliyu ne ya kamata a ba shugabanci ba? Sahabbai gaba ɗayansu suka yi ma Abubakar mubaya'a. To me ya sanya sahabbai suka yadda duk su haɗu su yi ijma'i akan a danne ma Aliyu haƙƙi? Kun taɓa ganin mutum sun kai 1000 a ce sun haɗu sun yi ijma'i, ba alƙur'ani ne ce a haɗu akan wannan abun ba, a ce sun haɗu akan wannan abun ba a samu wani ya ɓangare ba ya ce shi bai yadda ba? Zai wahala. Mutane 1000 ne, mutane sun kai 1000. Ka yanzu ko nan masallacin aka ce a yi kaza, wani za a buɗo ra'ayinsa ya ce a sai ya saba shi, kada ya wannan abun kawai. Ko ba haka ba? To zai wahala. Shi yasa har a hukunci ma musu ake cewa akwai hukunci shazi. Duk malamai za su iya magana, malamai 100 ne aka tara su ba da fatawa, 99 su ba da fatawa, kawai ɗaya ce a ya haɗa ra'ayin, sai a ce to wannan fatawar shi ta zama shazi, a aje ta. Alhalin shi ba wani kwaɗaitarwa ya musu ba, ba wani tsoro ya ba su ba cewa an ba ku zaɓe ni ba zan maku kaza. Kuma bai da waɗansu dangi masu yawa balle a ce an kalli yawan dangi shi ne aka ce a bashi. Tambaya ta shida ya ce al'ansarun ladina nasarullaha wa rasulahu wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim wa harabul araba qadibatan bal al'alam ma ilmihim annan nasa qad tarmihim bi qausin wahidatin wa ma ulima anna aliyan qatala min al-ansar ahadan wala adha ahadan faman ladhi ja'alahum yabi'una akhiratihim bidunya gairihim. Malace su mutanen Madina wanda suka taimaki Allah, suka taimaki addinin Allah, suka taimaki manzon Allah, suka yi jihadi don ɗauka addinin Allah da dukiyoyinsu da kawunansu, wa harabul arab, suka yaƙi larabawa ƙaɗibatan bal al'alam, suka yanki yankin larabawa a keɓe, kai bal al'alam daga ba ma suka da suka yaƙi duniya, ma ilmihim, tare da cewa sun sani annan nasa ƙattar mihim bi ƙausin wahidatin, mutanen duniya za su yi musu taron dangi su harbe su da kibiya guda, ma'ana su haɗa ƙarfi a kansu, sun san da haka. Wa ma ulima anna aliyan qatala min al-ansar ahadan, to aliyun nan a tarihi ba taɓa samun wata rigima ta shiga tsakaninsa da mutanen Madina ba, ya kashe mutum ko da ƙwara ɗaya ne, wala adha ahadan, bai taɓa cutar da wani daga cikin mutanen Madina ba. Faman ladhi ja'alahum yabi'una akiratahum bidunya ghairihim, me ya sanya kullun suke ma waninsa mubaya'a? Kun gane? Ba tsoron Aliyu suke ji ba, ba tsoron Abubakar suke ji ba, kai ba tsoron Umar suke ji ba, ba tsoron Usman suka ci ba. Su mutanen Madina suka yi musu mubaya'a saboda suna da ƙarfi, su suka yaƙi duniya ba. Shi kuma Aliyu bai taɓa cutar da su ba. To idan da sun san an ce Aliyu zai yi, za su kare Aliyu sai ya yi ko ba za su kare shi ba? Za su. To amma mai sun ya ba su yi ba? Saboda sun san ba wannan sai wanda ya ce Aliyu ya yi. Su sun yaƙi duniya, Aliyu nan bai musu laifin komai ba. To kaddara Allah ya ce a ba Aliyu, kuna tunanin mutanen Madina za su ba Abubakar ya zo ya mulki? Su suka zauna suka ce a ba Abubakar. To sai ga nasi ya ce su yi, ba za su ji tsoron Abubakar ba, za su ce a Abubakar ba kai Allah ya ce kai ba. In yaƙi ma ya kama za su yi yaƙi. To amma duk ba su yi wannan ba, saboda mi? Ba inda aka nuna musu cewa Aliyu shi zai yi. Malam ya ce wa kaza al'amru zatuhu yuqalu fi haqqil muhajirin ma Ali. To haka kuma zaka ce game da muhajirai, me Aliyu yawan muhajirai ba su zaɓe shi ba? Ba abin da ya musu, dan uwansu ne, tare suke, kuma suna da ƙarfin da za su iya taimaka mashi, amma sai ba su taimaka mashi ba. Da bai ma fito ya ce ba shi za a ba, balle a ce a taimaka mashi.
Idza kana Abubakar wa Umar harisain ala in ibad Ali anil khilafa, faman ladhi ja'ala Umar yudkhiluhu fi shura, walima lam yastamirra fi ibadihi, walima qabila Aliyu? Mala ya ce idan ka ce da Abubakar da Umar suna kwadai ala ibad aliyin anil khilafa, suna kwadan nisantar da Aliyu daga shugabanci, to fa mallazi ja'ala Umar yudkhiluhu fi shura, me ya sanya Aliyu a Umar ka ya sanya Aliyu cikin yan shura nashi? In bai san shi da mulki ya kawo cikin shura? Kuma da Umar zai rasu, cikin mutanen da ya ce za su yi mulki su yan shura din ba Aliyu ciki? Akwai shi. To in bai sanya mulki zai sanya shi? Walima lam yastamirra fi ibadihi, me ya sanya Umar bai ci gaba da nisantar da Aliyu daga shugabanci ba? Walima qabila Aliyu, to shi kuma Aliyu me yasa ya karɓi wannan mukamin da aka bashi na shiga cikin shura din? Inda bai da gwamnatin ba zai karɓa? Ba zai karɓa ba. Tambaya ta tara ya ce lima lam yunqal an aliyin ayyu mu'aridatin li Abi Bakr wa Umar fi waqti khilafatihima, bal baya'a radiyan wa amila ma'ahuma li nusrati dinil Islam? Me ya sanya ba a taba samo labari ba daga Aliyu cewa ya kalubalanci Abubakar da Umar a lokacin shugabancinsu? Me ya sanya ba a taba ruwaitowa ba cewa ya kalubalance su? Bal baya'a, maimakon ma ya kalubalance sai ya ma gwamnatocinsu mu baya'a radiyan, kuma da yardar shi ba tilasta mashi aka yi ba, wa amila ma'ahuma, kuma ya aiki tare da gwamnatocinsu da nusrati dinil Islam, don taimakon addinin Allah. Me yasa Aliyu ya haka? Sai ya ce aina Banu Hashim wa ma ulima anhum min shaja'a min nusrati aliyin wal mudalabati bi haqqihi. Ina yan Banu Hashim suke, dangin Aliyu suna ina? Tare da cewa an san su mutane ne jarumai, me yasa ya ba su taimaka ma Aliyu ba a kwato mai haƙƙinsa? Saboda sun san ba shi aka ce ba. Ta 11 ta ƙarshe mala ce ma za istafa da Abubakarin au Umar au Uthmanu min al-khilafa? Shin wai Abubakar da Sayyidina Umar me suka amfana da shi daga shugabancin da suka yi? Balle a ce sun makale dole sai sun yi, me suka amfana da shi? Ya ce amma Abubakarin, shi Abubakar fala jama'a malan, bai tara dukiya ba, wala warrasa mulkan, bai kuma wani nashi bai gaji mulkinsa ba, wala walla ahadan min aqaribi, kai shi Abubakar ma ko danginsa bai ba ko ɗaya gwamna ba cikin gwamnoninsa. Wakadha al'amru bin nisbati li Umar, haka shi ma Sayyidina Umar, shi dai bai ba ɗansa ba, kuma cikin gwamnoninsa babu ɗan uwansa ba ko ɗaya da jini, kuma bai bar dukiya ba. Abubakar bai bar dukiyar da aka ci gadansa ba, ba a bi shi ba shi ba, amma dai bai samu dukiya ba. Don shi abin da ba ya ce shi ne dukiyar ma da ya bari a ɗauka a sanya cikin baitul mali in ya mutu. Ya ce ya su yi haƙuri da gadon shi. Kuma haka yadda ya rasu aka tattara dukiyarsa ga baki ɗaya sai aka sa baitul mal. Da aka sa Aisha ba su ci gadon komai ba na Abubakar. Shi kan Umar ba wai ya bar gado ba, ya mara su ana bin sa bashi. Akwai gidansa sai da aka sai da wani gida nashi sannan aka biya bashi. Shi yasa suke ce ma gidan Darul Qada, gidan biyan bashi. To kaga me suka samu na dukiya? Ba abin da suka samu na dukiya. Na ganin mai haƙuri kawai mu yi da haka.
Na'am. So bala ya ce wa kadhalika al'amru bin nisbati li Umar. Haka abin yake an kajin gida shi ga Umar, shi dai bai bar dukiya ba, bai bar wani magaji ba, bai bar wani ɗansa ya yi mulki ba. Lokacin ma da ya sanya shura cewa dukkan za su iya takara, amma banda ɗansa Abdullahi. Wa Uthman, shi ma Usman me ya bari? Illa annahu ukhiza ala Uthmana tawliyatu aqaribihi. Kawai sai dai shi sai na Usman tabbas an zarge shi da cewa ya ba 'yan uwansa mulki, musamman gwamnoninsa. Wa qad ajabna an zalika fi kalamina an khilafati Uthman. Amma mun yi raddi ga wannan maganar a lokacin da aka yi magana akan khalifancin Sayyidina Usman. Wa hammil ma'akizi allati ukhizat alai, da kuma sauran tuhumce-tuhumcen da aka yi masa Sayyidina Usman, duka an yi bayanin su kuma an yi raddin su a lokacin da aka kawo tarihin ainihin Sayyidina Usman. To wannan su ne ƙarshen waɗannan tambayoyi guda 11, kuma da su malam ya kulla wannan littafin nasa, ya kuma kulla wannan fasalin na biyu a cikin dalilai na hankali wanda 'yan shi'a suke yin hujja da su wajen tuhumar ko kuma cewa Sayyidina Aliyu shine wanda ya cancanci ya zama khalifa, ba Sayyidina Abubakar da Umar ba. To kuma alhamdulillahi wannan shine ƙarshen littafin nan na Hikmatun min Tarikh, wanda muka ɗauki kusan shekara 1 da wata 9 ko wani abu kamar haka nan muna karatunsa. A shi yau Allah cikin ikonsa ya samu ga ƙarshensa, duk da dai ba mu karanta doguwar muƙaddima da malam ya ba. Sannan kuma akwai nukuda guda ɗaya wanda insha Allah ta'ala za mu karanta a sati mai zuwa in Allah ya kai mu. Ita kuma muƙaddima ɗin, to wala Allah ƙila nan gaba wata munasaba ta sanya mu bi ita ko muƙaddima ɗin mu ji bayanan da shi malam yayi, wanda ne ya ɗan kawo ƙa'idoji ne na karatun tarihi da kuma abubuwan kula a yayin karanta tarihi ɗin. To muna addu'a Allah ta'ala ya saka ma wannan malam da alkhairi, kuma Allah ya ƙara tsare shi, ya ƙara masa lafiya, kuma Allah ya ƙara mashi himma da kuma ƙwazo da kuma ƙwarin gwiwa na ci gaba da yin waɗansu ayyuka makamantan wannan don ba sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama kariya, kuma don mai da martani ga abubuwan da 'yan shiya suke faɗa na ƙarairayi kuma suke yaɗawa. Mu kuma da muka yi wannan karatu muka saurara, muna roƙon Allah ta'ala ya amfanar da mu abubuwan da muka saurara a ciki, ya ba mu yin aiki da abin da muka ji na daidai. Kuskuren da muka yi kuma muna roƙon Allah ta'ala shi yafe mana, kuma ya bayyana mana da shi in kuskure ne, kuma ya ba mu ikon gyarawa. Sannan a ƙarshe, satin da ya wuce na ɗan yi magana na ce to mun gaba da Hikmatun mina Tarikh, kuma Allah cikin ikonsa kusan a jerin wannan karatun da muke kusan shine littafi na biyar ina ji wanda muka bi. A farko mun fara da Kitabut Tauhid, wanda Allah cikin ikonsa mun karanta shi daga farko har zuwa ƙarshensa. Bayan nan muka sa muƙaddima ta littafin Risala, muka karanta akan wani tsari na su'al wal jawab da wani ɗan uwa ya rubuta. To bayan nan ne muka sa littafin Akhta'ul Musallina na Sadiq al-Minshawi. Bayan mun kare shi muka sanya At-Tibyan fi Ulumil Qur'an. To bayan sa ne muka sanya wannan littafi na Hikmatun min At-Tarikh. To shi ma gashi Allah cikin ikonsa ya sa mun kammala shi daga farkon shi har zuwa ƙarshen sa.
Duka waɗannan karatuka da muka yi, muna roƙon Allah ta'ala ya sanya su a cikin mizanin ayyukanmu a gobe kiyama. To sai littafin da za mu duba na gaba, na yi magana wancan lokacin, na ce a ba da shawarar littafin da za a abun ga. So lokacin waɗansu mutane dai sun waɗansu malamin su da ya yi magana a nan, kai kaɗai kai magana a nan. To waɗansu kuma mun yi magana da su daga baya, sun ba da shawara da kuma abin da suka hanga. To duka manganin za mu iya dunkule su wuri guda. Waɗansu suna ba da shawara a ba ƙarfi abin da ya shafi aƙida, musamman kamar yadda kuka sani su ahalus sunna da inda suke, to abin da ya shafi aƙida shine farko kafin komai. Shi yasa tun farkon karatun sai muka fara da Kitabut Tauhid, magana aƙida ce. Muka zo muka karanta muqaddima ta risala, maganar aƙida ce. Muka zo muka karanta Aqsa'ul Musalli, da wannan ibada ce tsantsa. Muka zo muka karanta At-Tibyan fi Ulumul Qur'an, wannan ulumul Qur'an ne. To sai Hikmatun min Tarikh, tarihi ne amma yana da alaka da aqida mai ƙarfi, kuma na ƙoƙarin a fahimtar da mutane ne mahanga ta Ahlus Sunna a tarihin musulunci da kuma mahanga ta 'yan Shi'a, wanda kun sani ta wannan gefen ne 'yan Shi'a suka shigo suka yi ƙarairayi, da su ne ake jan hankalin mutane ana ƙarairayi a tarihi. Su kaga cikin littafai shidda, biyar kenan, cikin littafai biyar da muka yi, kusan guda uku suna da alaƙa da aƙida. To ba za a ce ba a ba aƙida ƙarfi ba, tabbas an yi abin da ya shafi aƙida ɗin. To waɗansu kuma suna kallon abin da ya shafi adabul Islam, ladubba na musulunci, zamantakewa, da kuma abin da ya shafi halin da musulmi yake ci, yadda ya kamata ya kasance, ladubba dai na musulunci, wanda kusan kabul tafai na malamai za a ga sukan yi kitabul adab. To daga baya kuma an samu irin su Imamul Bukhari suka fiddo shi daga cikin jerin gwanan babuka da ake na musulunci, suka mai da shi rubutu mai zaman kanshi, kamar Bukhari, Imamul Bukhari ya rubuta Al'adabul Mufrad, wanda ciki ya kawo al'adab ne da sauransu. To waɗansu kuma su yi magana abin da ya shafi tarbiyya, musamman abin da ya shafi zamantakewa ta cikin gida tsakanin mahaifi da 'ya'yansa, mahaifiya da 'ya'yanta, tsakanin miji da mata. To duka da idan ka hada kusan abin duka kusan abu ɗaya ake abin ga. Duk da dai su ma wanda suka yi wannan magana da ya ba wani littafi wanda suka ayyana, Malam Mansur kusan shi kaɗai ya kama sunan littafi. To wanda ya sanya kusan sai tunanin ya dawo kaina. To na yi ta tunani, to Allahu a'la wa a'lam, sai nake ganin abin da ya kamata mu yi, zan faɗi wannan ne a matsayin shawara. To kafin sati mai zuwa idan Allah ya kai mu, in akwai masu mulahazat suna iya yi. Akwai tabbas abin da ya shafi aƙida yana da muhimmanci. To sai na ga cewa muna iya ɗaukar wani littafi ɗan ƙarami wanda yake magana tsantsar aƙida, musamman ta Ahlus Sunna, wanda ƙila ba zai wuce mana sati 5 zuwa 7 ba mun gama shi. To sannan sai mu samu wani littafi shi kuma wanda zai magana akan abin da zai shafi adab da akhlaq da suluk da kuma tarbiyya, wanda yake a haɗe daga gabaki ɗaya. To a ƙarƙashin wannan akwai littafi ne na aƙida tsantsa, kuma aƙida ta Ahlus Sunna. Littafi ne cikin 'yan shafuffuka, amma littafin yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Kuma littafin muna koya mana da shi tun a Islamiyya. To sai dai ilimin da ke ciki ilimi ne mai ƙarfi, kuma ilimi ne na aƙida tsantsa, wanda sanin waɗannan ƙa'idojin yana taimakawa musulmi ƙwarai da gaske. Wannan littafi ba wani littafi ba ne ba, shine wannan littafin Usulus Salasa. To za mu bi wannan littafin. Littafi ne wanda an mai sharhohi ba iyaka, ina ci sharhin da aka yi wannan littafin ba ka iya ƙirga su.
Waɗansu cikin mujalladat, waɗansu cikin mujalladi ɗaya haka dai. Sannan kusan duk waɗansu manyan malamai da ka sani na aƙida, inda ban san wani malami na aƙida ba wanda bai karanta wannan littafin ba ko bai masa sharhi ba. Su littafin yana da matuƙar muhimmanci. To sai nake ganin mu bi shi Usulus Salasa. Idan mun kammala shi cikin sati ɗaya bai ko uku, cikin sati 5 ko na auna na kama karatun zai ɗauka mu sati 5 zuwa sati 7 haka. To idan mun ƙare shi, sai nake ba da shawarar mu sanya littafin Al'adabul Mufrad na Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Domin shi littafi ne wanda ya tattaro duka waɗannan abubuwan da akwai abin da ya shafi tarbiyya a cikinsa, akwai abin da ya shafi zamantakewa a cikinsa, sannan akwai abin da ya shafi sanin haƙoƙi na musulmi, haƙoƙin ɗa akan iyayensa, haƙoƙin iyaye akan 'ya'yansu, haƙoƙin mata akan miji, haƙoƙin miji akan mata, haƙoƙin makwabci da makwabci, kai har haƙƙin dabba sai da Bukhari ya babi a kansa, haƙƙin dabba akan ka kai musulmi. Sannan kuma ya yi magana akan haƙoƙi kenan, ya magana akan ladubba kai, ladubban yadda za ka shiga gida, ladubban yadda za ka ci abinci, ladubban yadda za ka sa tufafi, da ire-iren waɗannan abubuwa duka littafin ya tattaro su. To sai nake ganin cewa idan mun gama wannan, to babu laifi muna iya sa wannan, zai kwabarin duka waɗannan fagage wanda 'yan uwa suka hango suka ba da shawara a sa littafi a fagensa. So mu yi tunanin wannan, idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, idan mun tsaya akan waɗannan ɗin, to sai mu tafi akan su. Idan kuma an samu gyara, to sai mu gyara, sai mu aiki a kansa. Allah ya sa mu dace. Su wannan kusan haka za mu yi insha Allah. So sati mai zuwa ɗin, in Allah ya sa mun kai, in Allah ya da za mu karanta wannan nukuta ɗaya da ta rage mana a cikin wannan littafi. Sannan mu ɗan yi muraja'ar littafin a gurguje, mu ɗan tuna waɗansu abubuwa wanda muka karanta a baya da waɗansu nuƙad masu muhimmanci wanda ya kamata mu tuna a game da shi wannan littafin, da kuma ƙalubalen da ke gabanmu bayan mun saurari wannan karatun. To idan Allah kai mu sati na sama, in mun tsaya akan shawarar da na kawo yanzu, to sati na sama sai mu duba, sai mu fara duba shi wannan littafi na Usulus Salasa ɗin. So idan mun kare shi, sai kuma mu shiga shi wancan littafi na Al'adabul Mufrad wanda Imam Bukhari ya rubuta. So wannan shine abin da na hanga, da fatan Allah madaukakin sarki ya mana zaɓi na alkhairi. Allah ya sa mu dace. Akwai wani malami kullum nakan tana shi, mun yi karatu wurinsa, Allah ya ji kai shi, ya rasu. Kullum yana makin in kana karatu wurinsa, yana na yana kallon ka. To duk da ya ga za ka yi karatun ƙarshe ka sauke wannan littafin, da ka shigo makarantar zai ce wani ina rago, wani rago kuma sai ce ba za ka sauke littafi kaza ba, ka zo da rago bara. To ni ba yanzu da abin da nake ci ba gara guda ba ko ba gara ba. Allah ya sa mu dace. Karatu irin wanda yana da fa'ida kuma yana da wahala gaskiya, musamman irin wannan yanayin wannan karatu yana da wahala. Mun sani akwai maganar kuɗi, akwai maganar dai dole sai waɗansu sun tsaya sun jajirce sun yi aiki, wanda in ba haka ba karatun ba zai yi ba. To masu yin wannan aikin ko kuma mu daga baki ɗaya gaskiya masu dai lura da yadda ake tafiyar da karatun sun cancanci gaskiya a yi musu kyakkyawar addu'a, kuma sun cancanci a yaba musu, musamman lura da yadda suka jajirce. Kullum ina tuna asalin karatun, karatu ne na rana ɗaya, shi ne ya zo ya koma na rana biyu, kuma na rana biyun kuma dai bakin gwargwado an yi ƙoƙari a riƙe. Ba wai mu ɗan adam ba, Allah ma yana son aikin da aka dawwama ana yi. Allah bai son a fara aiki kawai a yi watsi da shi kuma a sanya wani sabo, shi ma a yi watsi da shi kuma a sa wani sabo. Ya ce ya fi son wanda aka dawwama ko da bai da yawa, ya fi a zo a yi mai yawa sai kuma a yi bankwana, sai kuma bayan wani lokaci a zo mai a shi Allah yana son yau da gobe ne kawai. A habbul amal ilallahi adwamuha wa in qalla.
Aikin da Allah ya fi so shine aikin da aka dawwama ana yi, ko da ɗan kaɗan ne. To kaga littafin da aka fara guda ɗaya, aka yi na ɗaya, aka yi na biyu, aka yi na uku, aka yi na huɗu, aka yi na biyar, ba sanyi, ba ruwa, ba zafi, kuma duk sati aka san an dawwama ana yi. To Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ƙara ba da himma da kuma jajircewa wajen shi tsayuwa akan cewa ai karatun. Sannan duka abin da ya fi wannan muhimmanci shine yin aiki da karatun, da shi ya fi muhimmanci. Su fatanmu da kuma addu'a mu shine abin da aka ji din na aiki, to ya ƙoƙari a ga cewa an yi aiki da shi, inda aka ji na gyara kuma ya ƙoƙari a ga an gyara. To wannan aikin shine zai ƙara taimaka ma shi karatun ya ƙara tabbatuwa kuma ya ƙara tsayuwa. Sai ga koda an yi waɗansu kurakurai a ciki, sai Allah ya kauda kai daga gare su. So muna yin nasiha ga kawunan mu gabaki ɗaya, mu ƙara jajircewa wajen aikata abin da muka ji na ilimi, ko mun ƙanƙanta shi kuma komin yawansa. Shi karatu ana yin sa ne don a yi aiki da shi. Sannan kuma abu na biyu shine ƙoƙarin wazza a karatun, yaɗa shi karatun. Ga malai su yana ƙoƙari wajen yaɗa shi karatun bakin gwargwado. To kai ma agent ne. Shi manzan Allah kansa in yayi karatu ko ya karanta hadisi ne yake cewa falyuballighu shahidul ga'ib, wanda kenan in ya ji to ya ƙoƙari ya faɗa ma wanda baya ci, wanda baya nan. Muna fuskantar ƙalubale ba ɗan ƙarami ba, musamman ƙalubale ta fuskar aƙida. Aƙidu, munanan aƙidu suna mana ɓanna, mu kuma kamar kace muna bacci. To ya kamata mu farka daga wannan bacci. Wanda ya ji wani abu na karatu nan, to ya zama agent na yaɗa shi wannan karatun, isar da shi inda bai je ba, yin amfani da shi wurin da ya dace don yin mujadala wadda za ta iya fa'idantar da addini da kuma ba shi kariya. To wannan shi ma yana da matuƙar muhimmanci. Da fatan Allah maɗaukin sarki ya ƙara tabbatar da mu akan aƙida sahiha, aƙida ta musulunci, ya kare mu daga darjewa. Waɗanda kuma suka darje, muna roƙon Allah ta'ala ya shiryar da su, ya ganar da su gaskiya, domin shi mai iko ne akan haka. Waɗanda kawo ba su gane ba, muna roƙon Allah ta'ala ya kare mu daga cutar wasu, ya kare garuruwanmu daga cutar wasu. Sannan a ƙarshe dai zan ƙara kullewa da addu'a. Muna ƙarin addu'a akan waɗanda suke tsaye wajen tafiyar da wannan karatun na yau da kuma na ranar Juma'a ɗin ma. Kamar yadda na ce, abin in ba a jajircewa ba zai yi wato, amma jajircewar ita ta sanya hakan ya samu nasara. Sannan kuma wannan bai rasa nasaba da kyakkyawan shugabanci da aka samu. Haka muna addu'a ga shugabanci na ƙungiya na wannan gari mai albarka. Allah ya ƙara inganta shi, ya ƙara mashi haƙuri, ya ƙara musu jajircewa, ya kuma ƙara musu himma na ganin ɗaukaka wannan addini na musulunci. Addinin musulunci yana yaɗuwa ne da ilimi. Din daga addinin musulunci ya je, to galibi ilimi ne ya kai shi wurin. Da haka yin ilimi shine babban makamin yada addinin musulunci. Shi yasa an za ku lura, yana daga cikin uslubin Malam Abubakar Gumi, Allah ya ji kansa, wanda duk wannan alherin na sunna da kake gani ƙasan nan yana koma zuwa gare shi. Duk wani asari na sunna da gani a ƙasan nan, to in an tafi an tafi, isnadinsa sai ya koma Malam Abubakar Gumi. To yana daga cikin usulubinsa, kullum abin da yake gaya ma almajiransa da duk wanda ke saurarensa, ce musu yake aji a tashi a yi karatu. Saboda mai shi ya yi imanin cewa karatu ne kadai ke yada addinin Allah. To ka kuma almajiransa na kusa da shi da suka ɗauki wannan tunani nashi suka yi karatun kuma suka yada karatun, wannan shi haifar da haifuwar sunna a cikin garuruwanmu. Wannan yanzu inda za ka je sai ka ga alamu na sunna, wanda sunna ta yi tasiri yau har ma waɗanda ba 'yan sunna ba ne ba su cewa su 'yan sunna ne, amma abin ya yi tasiri a kansu. Yanzu lokacin da aka fara makarantu na matan aure, cewa suke kahirci ne, cewa suke wuraren zina ne ma suke cewa, amma yanzu su ma ga sun zo suna yi. Kaga abin ya yi tasiri a kansu. Wannan hijabi da kaga ana sawa albarkacin sunna ne. Shekara 30 baya, shekara 40 baya a ƙasar nan, kowa sai da mata suke yawo, ba wai matan har matan aure.
Amma yanzu duk yadda za ka shiga, aƙalla ka ga yarinya da hijabin nan, ko da bai ida zuwa ƙasa ba, aƙalla dai yana da cewa an san muhimmancin sutura ta musulunci. Wannan da yana daga cikin tasirin da suna ta yi a ƙasar nan, da kuma waɗansu bidiyoyi wanda yanzu sun kusan mutuwa, kamar irin su taron suna ɗinnan da makamantansu. Wani in ya ji bai da kuɗi ma sai ya ce shi ya koma ɗan izala an mashi haihuwa, saboda ya ga kawai nan ba a waɗansu hidindimu masu yawa. Da yawa waɗansu mun sha ganin wannan, kawai da ya ji bai da kuɗi sai na rago kawai samu, sai kawai ɗaure ce to shi ya koma ɗan izala. Yau ga sallama nan fa. Eh, to kaga da irin, amma yanzu duk yadda mace take ta san assalamu alaikum, ta san assalamu alaikum. Yanzu an san an je gida assalamu alaikum ake cewa. Dole yana daga cikin tasirin sunna, wanda kuma shi wannan karatun da ake da kuma ilimin da ake shi ya taimaka wajen yaduwarta a haka. To muna fatan za a ƙara jajircewa wajen ƙara tabbatar da wannan karatun da sauran karatuka da ake yi, don dai sunna ɗin ta ƙara ƙarfi, ta ƙara abin ga. Sannan kuma ita ƙarya fure take, kamar yadda Hausawa suke cewa, inda sunna na magana tana karatu, to dan bid'a duk abin da zai zo yi a zuba, wallahi wata rana sai ka ga sunnan nan ta hau kan wannan bid'a ɗin. Wannan ka'idar abin gace, ka'idar gaskiya da ƙarya ne. Su za a ƙarya ta taso kamar furu za ta haɗa sunna, amma da an daure an jajirce aka ci gaba da tiya, to sai kaga sunna ta zo ta mata fintin kawai. Su da haka mu dage, wannan shine kawai abin da za mu iya mu ba wannan addini gudunmuwa. Da fatan Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace kuma ya ɗora mu akan abin da yake daidai. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Kira sallah ko? Kira sallah ko? Kira sallah ko? To bismillah. Ba wani abu da muka tsallake.
أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا؟
Cibiyar Sunna Koyi ta yada da auren sunna ita ta samar maku, kuma Sunna Koyi na sanar da al'ummar musulmi cewa za a iya samun karatuttukan sunna da kutubobi da lakcoci daga malamai masu ɗimbin yawa, wanda za a iya streaming, wato kallo ko sauraro kai tsaye akan intanet, ko kuma ku yi downloading zuwa kwamfuta ko wayoyinku na smartphones kamar Android ko tabs irin su iPad da ma sauran dukkan wayoyi. Domin samun hakan sai a ziyarci babban website na Sunna Koyi, wato sunnafoyu.blogspot.com ko www.sunnafoyu.tk. Domin ƙarin bayani ana iya kira ko saƙon WhatsApp a 09023455501 ko saƙon email a sunnafoyu@outlook.com ko a shafukan sada zumunta, wato twitter.com/sunnafoyu ko facebook.com/sunnafoyu. Har ma a sauran shafukan sadarwa za ku iya nema a Trumpet, MySpace, G+, Instagram, YouTube, LinkedIn da kuma IM. Da fatan Allah ya gafarta mana kuma ya anshi ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana ayyukanmu wanda ba na alkhairi ba. Amin.
فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة العبد.